Shi a fito da shi, a daddatsa shi, a kashe shi. Shi ɗin banza, shi ɗin wa? Wannan abin da kuke bari ana yi na barna, na kashe mutane, ba kwa ɗaukan mataki, shi yasa ake ci gaba da kashe mutane. Gashi nan masifar da muke ciki kenan. An sace wannan, an kashe wannan, an sace wannan, shikenan ya zama a jarida, an yi hayaniya, an yi surutu, kawai an bar abin ya tafi. Abu na biyu, ƙungiya da take tutiyar haƙƙin ɗan adam, yau za mu gane gaskiyarku da ƙaryarku. Duniya ku shaida, ina masu da'awar haƙƙin ɗan adam? To ga haƙƙin ɗan adam, a nemar wannan yarinyar haƙƙinta. Kuma duk mu baki ɗaya muna bin wannan jini sai an neman mana. Ransa shi kaɗai bai faran yarinyar nan ba. Don haka yadda ya raba ta da duniya, a raba shi da duniya, kuma a yi a fili kowa ya gani, don gobe kar wani ya maimaita. النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص. Haka Qur'ani ya ce, wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya karya hannun wani a karya hannunsa, wanda ya balla hannun wani a balla shi, wanda ya cire haƙorin wani a cire haƙorinsa, wanda ya cire kunnen wani a cire kunnensa. Abinda Qur'ani ya ce kenan. Da haka lallai mu iyakacin mu mu faɗa. An yi, 'yan jarida sun yi bayani, sun sauke nauyinsu, jami'an tsaro, 'yan sanda sun kama, sun yi bayani, kowa ya gani. To saura masu zartar da hukunci. Gwamnan Kano in ya ga dama yau zai sa hannu ya ce a kashe mutumin nan in ya ga dama. To muna so mu ga Hadimul Islami, mu gani a nan. Shugaban ƙasa idan ya ga dama yau zai ce a ɗauki mutumin nan a harbe shi. In gaskiya aka sa a gaba, to a kashe mutumin nan. Abu ya bayyana, ba wani shuwa. Yarinya ƙarama an kama ta, an kashe ta, kuma kisa na wulakanci. Ka kashe ta, ka karɓi kuɗin mana kawai. Ka kashe ta, ka halakar da ita, ka sa ta abu, ka binne ta, ka daddatsa ta. Haba da Allah, billahi azim la ilaha illa huwa, 'yan Najeriya, idan ba ku yaƙi wannan ta'addanci ba, ba ku ba zaman lafiya wallahi.